Tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce Allah ya mayar da malam gida lafiya, amin. Sai ce, malam, na kasance mutane suna bani ajiyar kuɗaɗensu. To mahaifiyata ta san ana bani ajiyar kuɗi. Idan ina da kuɗi nakan bata ta yi buƙatunta, ko da kuwa bata tambaye ni ba. To amma a wani lokacin idan ta tambaye ni sai a yi rashin sa'a ba ni da kuɗi nawa na kaina. Sai ta ce in ba ta ko a cikin kuɗin ajiyar ne, in ya so sai ta dawo min da su daga baya. Shin malam, ya halatta in ba ta ba tare da masu kuɗin sun sani ba? Idan ya so daga baya a mayar musu? Bai halatta ba. Wannan cin amana ne.
Ba da lada.
Idan mutum ya baka ajiyar kuɗi, yana daga cikin cikar amana kar ka canja masa koda kalar kuɗinsa. An gane ko? Ya baka 'yan dubu-dubu, kai masa canji ka mayar masa da su 'yan 500-500, wannan nau'i ne na cin amana. Daga nan ake farawa shedan ya fara ziga ka har ka fara taɓa kuɗin mutane. Da ka cikar amana, idan mutum ya baka kuɗinsa yadda ya baka, ya zo ya tadda su yadda suke, sawa'an kuɗi ne kuma ba kuɗi ba ne. Kuma a irin wannan yanayi ba a yi wa iyaye biyayya. Mahaifiyarka ta ce ka taɓa kuɗin mutane za a biya, wannan cin amana ne, koya maka cin amana take yi, wanda kuma ita amana haƙƙi ne na Allah. Iyaye kuwa ba sa cewa a saɓa wa Allah a saɓa masa. In ka saɓa wa Allah da hujjar iyayenka ne suka saka, baka da hujja fa a wajen Allah, domin umarnin Allah gaba yake da umarnin iyaye. Kuma manzo Allah ya gaya mana, la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Duk wani abin halitta in ya ce ka saba mahalicci, kar ka yi, domin ba shi da wannan hujja, ba shi da wannan dalili, kuma kai kuma baka da uzuri a wajen Allah. Da haka kar ka yadda ka ci gaba da irin wannan abu. Idan mahaifiyarka bata sani ba ne, ka rarrashe ta, ka fahimtar da ita ga yadda ka'ida take. Kai mata misali na hankali wanda za ta fahimta. Yanzu kaddara ke ce kika bani ajiyar kuɗin nan, wani ya ce in taɓa naki, ya zaki ji? Ai ba za ta so ba. To in dai ku ba za ka so kai wa wani ai maka abu mara kyau ba, to kai ma kar ka so kai wa wani. Mai tambaya ta biyu ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce Allah ya ƙaru malam da lafiya da ilimi mai amfani, amin. Allah ya ƙare mu baki da. Ya ce, malam, menene hukuncin mutumin da kuka yi dillanci da shi aka samu alheri sai ya hana ka kasanka dan yana sama da kai? Wannan zalunci ne. Duk wanda ya hana wani haƙƙinsa ya yi me? Ya zalunce shi. Da haka wannan zalunci ne. Idan ka yafe masa shi kenan, in baka yafe masa ba kuma kana bin sa haƙƙi duniya da lahira sai ya biya ka. In bai biya ka a duniya ba, in kun je lahira za a yi hisabi kuma dole zai biya ka, ko shakka babu. Allah ya kiyaye. Abu na ƙarshe shine sanarwa game da gidauniyar mu ta Arisala Foundation, wanda lokutan azumi ta saba gudanar da ayyuka na jin ƙai, kuma ga lokutan azumi sun tunkaro. Cikin ayyukan da wannan gidauniya mai albarka take gudanarwa akwai ciyarwa, musamman a gidajen kaso ko gidajen gyaran hali kamar yadda ake faɗa. Musamman cikin ayyukan da take akwai beli na waɗanda suke da rigingimu masu sauƙi-sauƙi kamar bashi ko abin da ya shafi haka, ba wai masu muggan laifuffuka ba irin 'yan ƙwaya ko ɓarayi, ba wannan ba. To sannan yana daga cikin ayyukan da ita wannan gidauniya take yi kula da marayu a waɗannan lokuta, kama daga ɗan abinci lokacin azumi da kuma kayan sallah. Da aka duba zuwa ga watan azumi mai albarka yana ta daɗa matsowa, kuma ga yanayin da ake ciki, shi yasa muka ga ya kamata tun yanzu mu fara sanar da ayyuka na wannan gidauniya ga waɗanda suke da buri da niyyar sa gudunmawarsu a ciki. Allah ya ba mu dacewa baki ɗaya.
Amin.
Za mu karanta account number na Risala Foundation ga waɗanda suke so su sanya gudunmawarsu kai tsaye zuwa ga asusu. Account number ɗin kamar haka: 060 29 36 955.
06029369555. Sunan akawun ɗin Ar-Risala Foundation, bankin kuma shine GT Bank. Akwai aiki na gina masallaci da muka fara tun kusan shekara 2 baya a wani gari nan kudu da Kano, ba sai na faɗi sunansa ba. Gari ne wanda Kiristoci suka dirfafi garin, kuma gari ne na Musulmi, amma kuma suka ribaci wasu daga ciki. Za ka je ka tarar a garin ga Musulmi ga Kirista, kuma 'yan uwan juna, gidansu ɗaya. Kiristoci sun gina musu coci kuma suna koyar da su ilimin zamani. To Allah ya sa muna zuwa garin da awatun shekarun baya, da haka sai muka ga ya dace a ce mu ma mu samu musu da masallaci da kuma malamai da za su ke karantar da su addini da ilimin zamani. To alhamdulillahi, ana karantar da su addini da ilimin zamani. A ƙarƙashin wannan foundation muna da malamai guda uku yanzu wanda suke aikin. To sannan tun shekara 2 baya mun ɗauko aikin gina katafaren masallaci da makaranta a wajen. A lokacin, in ba a manta ba, abin da ya sa muka yi shiru da maganar, waɗansu mutane guda biyu zakakurai suka yunƙuro, kowa ya ce zai gina. To a ƙarshe ɗaya da ya yunƙura ya tafi ginin, sai ya ce shi a ban masa, shi kaɗai zai yi. Cikin hikimar Allah ya shati ƙaton fili, ya fara ginin masallaci mai bene banda makaranta. To shi kuma ɗan kasuwa ne irin mai shigo da kaya ta bodar ƙasa. Ana tsaka da haka aka zo aka kulle bodoji, kayansu suka tsaya, harka ta tsaya. Kusan shekara ɗaya da wani abu ba a ɗora bulo ba a wajen. Har sai da muka ce da shi, ka yi haƙuri, wannan project ɗin da ka ɗauko babba, da alamar kada ruwa ya zo ya lalata ma'ira wanda aka gina ɗin. Yanzu a haƙura da maganar benen, a haƙura da maganar makarantar, iya masallacin ma a zo a canja masa fasali ko rufa shi a yi. To cikin taimakon Ubangiji dai, ayi ba ayi ba ayi ba ayi ba, nan da wata ɗaya baya ina jin ya dawo aikin. Yanzu an yi rufi, an kai ƙofofi, za a fara filasta. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah ya karɓa masa. Akwai mutum biyu da suka bashi gudunmawa a lokacin, ban manta ba, ta hannunmu muka miƙa masa saboda shi yake gudanar da aikin. Akwai wani bawan Allah daga garin Misau, Alhaji Ali, wanda ya kawo miliyan 1, ce gashi a bashi. Akwai shi ma mutum na farko da ya zo zai yi ginin, da ya dakatar da ci, shi ya ce shi zai yi, Alhaji El Suraj, sai ce to shi ma ga miliyan 1 a bashi ya ɗora. Waɗannan su ma ba za mu manta da su ba, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai mutane guda biyu, ƙungiya ta jami'an kwastam, ma'aikatan kwastam, su ma suna da wata ƙungiya ta musulmi waɗanda suke irin waɗannan ayyukan na alkhairi. Akwai Aminu ɗan gidan Alhaji Bashir Ibrahim Gwammaja, wanda kwastam ne. To wata rana da sallah, kamar yadda mahaifinsu ya saba, yakan yi yanka, a yanka shanu da sauransu, ya ba da kayan masarufi da kayan abinci. To yakan miƙa mana, kuma sai ya turo iyalansa ya ce su tafi aje a yi da su don a koya musu aikin alkhairi. To kusan shekara ɗaya da wani abu mun je wannan ziyarar da su. Shi Aminu ya ga yanayin garin suna buƙatar ruwa, take suka je suka yi musu bohol guda biyu, kuma duk suna nan suna aiki ana amfana.
Ba shi lada.
Da haka dai wannan duk yana daga cikin ayyukan ita wannan gidauniya tamu, wanda akwai wanda ba zan manta da shi ba, Alhaji Haruna Aliyu, wani mutum ne mazaunin Abuja, wanda shi ma ya taɓa takowa takanas ta Kano, ya ji waɗannan bayanan, ya zo ya ce to shi ya ɗauki nauyin malaman da za su rinƙa karantarwar, shi yake biyan su albashi duk wata. To shi ma aƙalla yanzu muna da wajen wata 8 shi yake biyan albashin waɗannan malaman.
Ba shi lada.
To shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya karɓa mana baki ɗaya, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin ayyuka. Da haka dai daga yau, kamar yadda aka saba, wannan aiki na gidauniya a Risala Foundation na wannan shekarar, to lokacinsa yayi ga duk wanda yake da Niyya da sanya taimaka. Allah maɗaukakin sarki ka taimake mu baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ka taimaki musulunci da musulmi. Allah ka yi amfani da mu don alfarmarka wajen hidimar addininka. Ok, to yanzu ita wannan abin nan Islamic Center da ake ginawa a wancan gari, har yanzu muna da project ɗin makaranta kenan. Masallaci dai an daƙile shi yanzu daga ɗora bene an dakata, za a rufa. Abin da muke ta yin ƙoro, in Allah ya yarda wannan azumin su samu su yi ibadar su ta azumi a ciki. Idan Allah ya ba mu ikon haka, an kammala aikin ginin masallaci kafin azumi, to insha Allah mu kuma mun yi musu alƙawarin za mu aje musu malamin da zai musu tafsiri kuma ya musu sallolin azumi insha Allah. To da haka duk wannan ƙofa a buɗe take ga wanda yake son ya taimaka. Sai abin da muke
Maganar makaranta.
Ina faɗa.
Ai shi ginin ba fara.
Eh, shine.
Shi an buɗe asusu ko wanda zai iya ko ake
Shine Malam Sufyan yana tuna mun ginin makaranta, ƙofarsa tana nan a buɗe ga wanda yake so yayi. Allah ya ba da iko. Sannan gobe muna da lacca a masallacin Uthman ibn Affan wanda ke ƙofar Gadon Kaya ko da kuma Sharaɗa, masallacin Alhaji Sabo Ɗan Koli. Duk kuma za mu yi su goben da yadda Allah. Dukkaninsu kuma magarba zuwa isha ne. Da haka idan ka samu zuwa ta Gadon Kaya, falillahi alhamdu. In ka samu zuwa ta can, falillahi alhamdu. In kuma za ka yi yunƙuri ka je can, ka je can, to wannan ma duk alkhairi ne. Allah ya nuna mana.
Ga wata kyauta daga Nijar, Tawa, wani Malam Yusuf ya ce a baka.
Dukkanin.
Mun kuma ce ga 5,000, sannan biyar ga
To ga wani bawan Allah an ce daga garin Tawa, saboda amana ya turo min da turarurruka guda uku da 5,000. Allah ba da lada, kuma ya ce a bashi 5,000, kuma duk an bamu. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya buƙata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.